1-1 kenan, babu wancan hukuncin. Haka wanda ya zage ka karama, dama Allah ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Allah ce in an muku ba daidai ba ku rama daidai da yadda aka muku. Yanzu ka duba fa, manzo Allah ne yake faɗa fa game da wani mutum da yake da bawa. Mutumin ya zo ya samu manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ina da bawa yakan min laifi in yi mishi hukunci. Shin a ranar kiyama ya labarin wannan bawan? Allah zai tuhume ni akan hukuncin da na bawa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce masa, ko shakka babu Allah zai duba irin ukubar da kama bawanka. Idan har abin da ya aikata yayi daidai da irin hukuncin da kai masa, so baka da laifi, shi ma bai da laifi. Ma'ana bai da haƙƙi a kanka a lahira, ba shi da haƙƙi a kanka a lahira, baka da haƙƙi a kansa. Ma'ana ka yi mishi uquba daidai da laifinsa. Idan har kuma uqubar da ka mishi bai kai laifinsa ba, to wannan shi yana daga cikin babin kyautatawa, ka yi abin da ya dace, domin baka mai uquba mai tsanani ba. Idan kuma ka mishi uquban da ya wuce laifinsa, to ran kiyama Allah zai aje ka ga ka ga bawanka. Lalle kwatankwacin abin da kai mishi hukunci gaba da laifinsa wanda ya fi ƙarfin laifinsa, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai kwato masa haƙƙin a ranar kiyama. Mutumin nan ya zauna ya dinga kuka, yana da ya sani, domin yana tunanin idan ya je lahira ta ina zai ma iya kuɓuta. Mutum ya ce ya ga babu wani abin da zai iya sama da ya tsenta wannan bawa. Sai ce ya yanta wannan bawa saboda baya son a zo ranar kiyama ana kis tsakanin shi da wannan bawa har ta kai matsayin da zai iya rasa rahamar Allah dalilin kawai ya hukunta bawansa hukuncin da ya fi ƙarfin laifinsa. So idan muka duba wannan, za mu iya fahimtar cewa idan har mutum yana da bawa bai tsira ba dan ya hukunta bawa, ba yana nufin in an baka bawa ko kana da bawa mallakinka ba ne, ai kaga dama ka siyar da shi. To ashe hatta yi mishi hukunci da abin da ya fi ƙarfin laifinsa zalunci, kuma Allah sai ya bi masa haƙƙinsa. Allah sai ya bi masa haƙƙinsa. To idan muka duba wannan, za mu iya fahimtar wani irin rayuwa muke ciki yanzu. Haka kawai za ka ga mutum bai da aiki sai zagin jama'a. Da ka saba wa ra'ayinsa sai zagi, sai sun mutunci. To wannan fa zai zo ran kiyama duk abin da yayi na yana nan a rubuce. Wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce duk mun tattale su mun aje da kwanukan watan da kai wannan abu. Wa qazafa haza, ai akwai wanda suke yin kazafi. Haka kawai mutum sai ma kazafin zina. Laifin da baka yi ba ya kulla maka sharri. To in har wanda aka kulla wa sharrin ya ce Allah ya isa, to a ran kiyama wancan zai biya mutumin da ya wa kazafi da me? Da sallolinsa, da azuminsa, da zakkansa, da duk abin da ka sani nau'i na ibada. Duka za a dinga bi ɗaya bayan ɗaya, ana kwasa ana ba ma wanda ya cuta. Haka kawai ka ga mutum ka ce mazinaci. Ya aka kake da shaida? Ina shaidu huɗu da kake da su? Ka kira mutum ta'ayin, ka ayyana sunansa, ka ce masa mazinaci. Me yiwa ya tuba? In ya tuba kuma ka yi masa kazafi. Idan ya riga ya tuba ka ce mai mazinaci, to sunan shi kazafi. Domin ya riga ya tuba sai ka ce ko mazinaci. Yana da haƙƙi ya kai ka kotu a kwato masa haƙƙinsa, amma bulala 80 dan baka da shaidu. Ko kun ɗauka cewa ƙazafi abu ne mai sauƙi? Ku duba irin ayoyin da Allah ya saukar akan ƙazafi. Ku duba irin maganganun da Allah ya yi mai tsanani a kansa. So amma wannan yana daga cikin abu mafi sauƙi a cikin wannan al'ummar tamu. Shine da zaran wani yayi magana da ya saba wa ra'ayinka, za ka ga kalamai mara daɗi. Kalamai wato wannan fa ƙazafin da kake ganin shi, bala'in shi ya kai manzon Allah yana cewa qazful mu'mini ka qatli, daidai yake da ka sa wuka ka yanka shi. Da kawa mutum ƙazafi bai yi laifi ba, abin da bai yi ba ka lafta mashi. Annabi ya ce daidai yake da ka sa makami ka kashe shi. Ko kun fahimci abin da kyau?
Hatsarinsa ya kai matsayin laifin kisan kai. Amma yana daga cikin mafi sauƙin abu a yau, musamman a social media, da mutum ba yana ganin ba wanda zai bi shi ya kama shi, ko ba inda za a binciko, ko ba a da lokacin binciko shi. Ko kun fahimci abin da kyau? Ko ba a da lokacin binciko shi, kawai sai dinga surfafa ashar da maganganu na jahilci zuwa ga wani kawai don sun saba da ra'ayi. Yanzu wani abin da ya rubuta, mala'iku fa sun rubuta shi. Kuma shi yanzu wanda ka zaga, ina za ka gan shi ka nemi yafiyan shi? Wai ma tukunna, ta ina za ka gan shi? Ko kun fahimci abin da yana da hatsari. Ai ka zage mutumin ma da baka san randa ko kai mai kazafi, baka san inda zaka haɗu da shi ba, akwai matsala. Baka san ina zaka gan shi ba, bare ka wa ka nemi yafiyansa. Kuma wannan ba zai taba sauka ba haƙƙin duk istighfaranka, duk yawan sallanka, haƙƙin nan ba zai sauka ba sai ya yafe maka. Wannan ita ce ka'ida. Domin shi Allah baya kwatan haƙƙin wani da ƙarfi ya ba mu wani, sai in shi wanda ka cuta ya yarda yawa, ya ce ya sani yadda haƙƙin ya yafe maka. Yake da sai Allah ya ce magana ta kare. Allah yana da iko ya yafe wa kowa, amma ba zai yarda ya zalunci ba, dan shi mai haƙƙi yana da haƙƙinsa. To ta ina zaka fara? Ta ina zaka fara? Wata rana ta zuwa Kaduna, da na je Kaduna a wani masallaci da aka gayyace ni, Gumi Market. Da je na musu lecture. Da na gama lecture, sai mutane suna zuwa muna gaisawa. Wani matashi yana ta so ya zo ya gaisa da ni, ana hana shi. Na ce a'a, a bar shi ya zo. Yana ta ƙoƙarin kutsowa cikin jama'a ya zo mu gaisa, mutane suna tattare shi. Sai na ce a'a, ku bar shi ya zo. Sai aka bar shi, sai ya shigo. Sai ya ce, malam, na san baka sani ba. Na ce ina zan san ka, tunda ni yanzu ma farkon zuwa na wajen nan ke, ina zan san ka? Sai ce to amma ni na san ka. Na ce to eh, haka ne, tunda kana ganin hawa social media za ka iya sani na, amma ni ba zan san ka ba. Sai ce malam, na maka laifi. Na ce laifi me kai? Ya ce malam, na kai shekara 2 kullum zagin ka nake yi. Duk in aka yi karatu zan zo in comment, in zagi, in cin mutunci. Na ce to ka ji matsalan ma, ni ban ma taɓa gani ba. Ban ma taɓa gani ba, bare ma an gane ka yi zagin ko ba ka yi ba. Amma ya ce malam, na gane gaskiya yanzu, na gane na yi kuskure. Dama ina ta Allah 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 ya kawo ka Kaduna in san ina za ka yi karatu, in zo in same ka. In zo in nemi yafiyanka. Shine na zo wajenka dan Allah ka yafe mu. Sai na ce mishi ai wannan ba wata matsala ba ce, ai ba ma kai ba, kowaye in dai akan wa'azi ya zagin ba wata matsala ba ce. To da in dai da gaske muke wa'azin, ai wata rana zai daina zagin, zai shiryu ko? Ce ba wata matsala ba in dai akan wa'azi ne. Aka yi wa'azi ka ji bai ma daɗi ba kai zagi. To muna nan akan tafarkin Malam Abubakar kuma Allah ya ji kansa. Da duk wanda ya zage mu bisa rashin sani, Allah ya yafe mishi, mun yafe mai. Ko bai nemi yafiya ba. In dai shi fahimtar sace da rashin fahimta ne yasa yayi zagin, ba wai san rai ba. Dan wani yana zagin ka ne saboda bai fahimce ka ba. Daga ran da ya fahimce ka ba zai zage ka ba. To kaga irin wannan kace ba za ka yafe mishi ba, to me amfanin wa'azin? Ina hikimar da'awa da annabi yake cewa Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamu. Jifan shi suke da dutse, jini na zuba, amma yana ce Allah ka yafe masa, ban sani ba ne. Jini na zuba kan manzo Allah, suna jifan annabi, jini na zuba, amma yana ce ya Allah ka yafe wa mutanen da suke jifa. Wallahi dan ba su sani ba ne, da sun san ko ni waye, da gaske sun san ni manzo Allah ne, ba za su jefe ni ba. Am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun, ba su san ni ba ne. Suna cutan shi, yana Allah ya yafe musu. Yana cewa ai amma Annabi Musa ma haka, Annabi Musa ma shi ma haka ya sha fama. Kun gane? Amma wanda yayi zagi da san rai da cin mutunci, to kaga wannan ka yayi ganganci. Yayi ganganci, yana sane yayi ganganci. To saboda haka kaga a nan wanda ya zo ran kiyama da irin wannan, to zai zo ya ba da haƙi. Wa kala ma da haza, ya ci dukiyar mutane. Ya za ka yi da shi? Akwai su kwashi dukiyar mutane bil haƙƙi, yawa su mai da suna nasu. To yanzu mutane ba dama ma suke nema ba, musamman ma wanda aka bashi a next of kin, sai kwashi dukiyar marayu kakaf ya mai da shi nashi.
Har sihiri ana zuwa yi dan a mallake dukiyar mutane. Shi yanzu wannan ya ci a duniya, a lahira kuma zai biya ai. Wayannan duk da ka tattara dukiyarsu ka tafi da shi, za a zuwa tara su a lahira a ce duka ka biya su. To matsalan ma dai bai ma yi aikin ladan da za a ce ya biya ba. To shi wannan mata ina za a fara? To kaga fa duk wanda aka ma wannan, to da wahala ya tsira fa. Da wahala ya tsira. Wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wani. To yanzu zubar da jini yanzu ba ya zama normal thing ba a Najeriya. Zubar da jinin ɗan adam yanzu har mun saba da shi, tun ba a saba ba. Yanzu ka ji an yi kisa a Najeriya, zai ga mutum ya kawo da kai ya ci gaba da hiran shi, har sai ta zo kan shi shi ma. Amma ba wanda yake tunanin sabon abu ne da hankalin shi zai tashi. To me bako a Najeriya? Kisa ko kuma kidnapping ko satan dukiya ko wani abu makamancin wannan ko fyaɗe, duka ba bakon abu, duka abu ne wanda mun saba da shi shekara da shekaru. To yaushe za a samu mafita? Wa'inda suke wannan ba su tunanin za su haɗu da Allah ba, sun fa sani. So amma ai ba za a ce mun bar su da Allah ba. Wani hanya za mu bi domin ganin hakan bai ci gaba da wanzuwa ba, ba a ci gaba kuma da samun adadin masu yi ba? Shine hanyar da gwamnati za ta tsaya da kanta, ta tsaya tsakaninta da Allah ta yi aikin. Yaushe za a bar mutane da makamin maƙiyin Allah, maƙiyin zaman lafiya, da makamin a hannunsa, ba imani, ka ce ba zai kashe kowa ba, kuma gashi ɗan ƙwaya makami ya shiga hannunsa, makaman da ɗan sanda ma bai da shi, makaman da soja bai da shi, amma yana hannun maƙiyin wa? Yana hannun maƙiyin Allah. Wuta ce a hannunsa, suna zubar da jini ko ta ko'ina. Kuma mafi yawan mutanen da ake zubar da jininsu innocent, ba su san hawa ba su sauka ba, they are innocent. Shine mafi hatsarin zubar da jini a doron ƙasa, ka kashe mutumin da mai rauni ne ta kowane irin fuska. Fa yu'ta haza min hasanati, a kwashe da a ba su ladan shi, a raba musu, a ce to kun ga sakamakon abin da kuka aikata. To wa'annan mutanen da ka kashe ga su a lahira, za a tara maka rayukansu, kai ka kashe wani ma an tambaye shi an ce adadin mutane nawa kashe, ya ce bai sani ba, bai san mutane nawa ya kashe ba. Amma ana shirin akwai shi kotu a tabbatar da yayi laifi ko bai ba, a bashi kuma lauyoyi ya iya kare kansa. Kaga wannan dokar ta bature, wato ban taba ganin tsinanniyar doka irin ta ba. Su kansu ba su samu aminci da ita bare mu, su da suka kirkiri dokan ba su samu aminci da ita bare mu da aka kakaba mana ita. Su kansu ba su samu aminci da ita ba. Ka je America, yana daga cikin ƙasashe mafi zubar da jini a duniya. Ka je ka bincika, abu ne wanda za a kawo muku shi on media, ba a kawo muku shi, amma yana cikin ƙasashen da aka kowane ƙasa zubar da jini. Ka je ka bincika ta'addanci ko ta ko ina lungun America ne. Ka je ka gani me ya kawo sababin dokar da suke. A to ba a gaban idan ku aka kashe wani abokin shugaban ƙasa ba, yana speech, wani daga nesa ya harba mai bindiga? Ko ba a media aka ga abin ba? A gaban media aka yi wannan abin. To su ne za su zo su kara wata ƙasa ko? Su ne za su zo su kara wata ƙasa a daina zubar da jini ko? Su sun hana zubar da jini a ƙasar su. Da haka in za ku taimako kanku, ku taimaki kanshi. An harbe shi yana campaign, kaɗan ya rage a kashe shi. A ina? A ƙasar shi. Su waye 'yan ta'addan da kewa da suke yawo da bindigogi a ƙasansa ne. To kai ka ba ka hankali, madadin ku haɗa matsalar Najeriya da ke girinta na insecurity, abu dai ne matsalar ta shine haɗin kai. Da zarar 'yan ƙasar sun haɗa kai, to shikenan, within ƙaramin lokaci za a magance matsala. Da amma yanzu idan an kisa, sai a duba ga Kirista ne ko musulmi. Idan Kirista ne, shikenan, wani musulmin sai ya ce daidai ne, Allah ya ƙara nauyin kasa. Idan musulmi ne, sai Kirista ya ce a to yayi. A babin kisan kai da ta'addanci ba a ware wani addini, ba a ware wata kabila. Duk wanda aka wada ba daidai ba, an mishi ba daidai ba kawai. Saboda musulunci bai ba da daman a zubar da jinin mutum ba, kowane iri ne, ko da kafiri ne, musulunci bai yarda ba, bai kuma yarda kai murna ba, sai makiyin Allah ne. Dama can makiyin Allah ne, sai ya faruwa na yan ta'adda, to kaga wannan sai ya ce alhamdulillah. So amma mutum ne da aka san shi da zama lafiya, ko da ba musulmi ba ne, to ba za mu yarda hakan Musulmi ba zai yi murna da faruwan haka ba. Wannan shine koyon addinin Musulunci. Ina ne aka kai hari? An kai hari masallaci, shikenan, sai a ce yayi kyau. An kai hari coci, shikenan. To sai ka gane yanzu ina ne ba a kai hari. An waye gari yanzu ba inda ba a kai hari ko? Da wanda suke tunanin an kai masallaci hari suna tunanin yayi daidai. To su ma yanzu an kai coci, to kenan yanzu waye aka bari, waye ba a bari ba? Kowa yana cikin matsala. To me ya kamata yi? Wannan message ne. This is clear message to the nation kan cewa mu dawo mu uniting, mu haɗa kanmu domin fuskantar matsala guda ɗaya ta na magance matsalar insecurity. Ita ce kawai. Idan ba haka ba, to za mu yi daman sani. Za a ci gaba da samun matsaloli. Za a ci gaba da ɗauki daidai. To sai a dinga kwasan ladan wa'innan ana jefawa. Idan ya ƙare, sai a ɗauko zunubin su a basu. Allah.